Ga wannan airdrop ɗin na sunansa Meta Time. So airdrop ne nan wanda project ɗin already ya samu funding na miliyan 11, dala miliyan 11 currently kenan. Sannan kuma suna ta ƙoƙari gurin yin abubuwa. So currently akwai abin da ake yi na za ka je su baka task ka dinga yi, sai su baka coin ɗin nasu. Misali, za ka je su baka task ɗin kai connecting ɗin.
Assalamu alaikum. Ga Meta airdrop ɗin nan da Oga Sheka ya kawo. So farko abin da za ka yi, zan sa wannan link ɗin a description na video ko a comment section. Ok, idan ka copy link ɗin, so sai idan da waya za ka yi kenan, sai ka je Mises ko Kiwi browser ka, ni zan yi da Kiwi. So idan ka yi pasting nashi, sai ka yi registering account ɗinka. So it is simple as that. Za ka sa email naka, ka sa password, sai ka taɓa nan, nan ma ka taɓa nan, sai ka danna I'm not a robot ɗin nan. So ni already ina da account da su, bari in yi login kawai. Yawwa, na yi login. So farko abin da za ka yi a nan shine, za ka zo kan, za ka taɓa nan wajen. Yawwa, idan ka taɓa nan wajen, so idan kana so za ka zo nan ka abu nan my account ko kuma my wallet. So let's see my wallet. Bari mu fara ta kan my wallet. Okay, bari overview my account, profile. Sai ka je kan profile ɗinka. A nan wajen editing ɗin nan za ka shiga, zai buɗe ma, za ka sa sunanka, za ka sa hoto, so sai ka sa country ka, sai ka sa date of birth ɗinka, shekarun haihuwanka, sai ka zaɓi gender ka, namiji ne kai ko na mace ne. So bayan nan sai ka zo ka taɓa nan wajen. Idan ka taɓa nan wajen, zai kawo maka wannan Meta airdrop ɗin nan. Sai ka taɓa wajen completed task ɗin nan. Idan ka taɓa zai kawo ka nan start earning, sai ka taɓa kan start earning. So farko abin da za ka yi, za ka sauka ƙasa ne in sabon register ne ka yi. Kaga social task ne, connect your social media accounts, complete sharing task and earn MTAP. Sunan ina ga token ɗinsu kenan. So sai ka zo wajen connected account ɗin nan, ka gani da yin connecting na account ɗin na ma 2 weeks ago. So a nan zai nuna ma connect account, za ka yi connecting na Twitter ka, Zealy Crew ɗinka, GitHub, Reddit, Discord, Telegram. So bayan ka yi connecting sai ka zo nan. Misali, in kana, bari mu fara da task na Twitter, sai ka taɓa kan task. Idan ka taɓa kan task, so already na gama wannan. So yanzu wannan ne ban yi, suka ce tweet one time with at least seven words each using meta time and crypto hashtag. So sai ka taɓa kan shi. Idan ka yi clicking kan shi, to abin da za ka yi nan shine za ka yi tweeting. Ya za ka yi? Sai ka taɓa nan wajen open task ɗin nan. Idan ka taɓa zai kai ka Twitter ka, dama already ka yi authorizing na Twitter ka. Ka gane? In kana da abun ƙari sai ka ƙara, in babu shi kawai sai ka yi tweeting nashi. Bayan ka yi tweeting, yawwa, bayan ka yi tweeting nashi, so sai ka zo kan profile ɗinka. Bari mu je kan Twitter app, ina ga zai fi bayani mai kyau. Yawwa, sai ka zo kan profile ɗinka in baka san yadda za ka yi ka same shi. Idan ka zo kan profile ɗinka, sai ka ga the latest tweet shine nan. To yadda za ka yi ka kwafe shi shine ka yi haka, ka taɓa nan wajen. Ka taɓa nan wajen abu mai kama da sharing ɗin nan. Idan ka taɓa sai ka kwafi link ɗin. So fine, sai ka yi minimizing ka je abun nan ɗinka. Yawwa, idan ka yi minimizing ka zo sai ka taɓa nan. To wannan link ɗin da muka kwafo na tweet ɗin sai mu yi pasting nashi a nan. So fine. Idan muka yi pasting sai mu taɓa complete task ɗin nan, ga nan na sama mai purple color ɗin nan.
Shikenan, successfully. So an bamu reward ɗin mu, kaga is completed. So haka mutum zai ta yi. Suke cewa menene? Write meta time in your Twitter profile. So yanzu wannan suna so ka rubuta wannan abun nasu, hashtag ɗin nan nasu. Idan baka son mistake, sai ka copy shi, sai ka zo Twitter ka, sai ka zo nan wajen edit profile ɗin nan, a bio ka ne kawai suke so ka rubuta. Kaga yanzu, let us assume, ni bio na ya cika ne, so amma but bari in goge yanzu. Kaga yanzu misali in na sa shi haka, kaga ya zauna ko? Kaga sai in danna saving, sai in yi refreshing nashi. Ka gan shi nan, meta time. So sai in je can inda na ce zan yi ɗin, sai in danna complete. Ka gani, successfully sun bani reward ɗina. So abu na gaba shine menene? Mun gama wannan. So na gaba shine tweet a screenshot of your meta time point by writing meta hash airdrop hashtag. So yanzu abun da za ka yi nan shine, idan shi ma sai mu copy wannan hashtag ɗin nan. Idan muka copy shi, sai mu zo nan. Kaga yanzu abun da suke so da ni shine, overview. Ok, abun da suke so da ni shine wannan point ɗin da na tara ɗin nan. Yauwa, gashi nan, 250,000 ɗin nan, sai in yi screenshot ɗin shi haka. Idan na yi haka, sai in je Twitter na. In na zo Twitter na, sai in sa, sorry. Sai in sa hoton, let assume, sai in paste na wannan hashtag ɗin, sai in cire wannan and ɗin, sai in yi tweeting nashi. Kun gani, na yi tweeting nashi ko? To ba mu sani ba shi ma ko za su buƙaci link ɗin ko ba za su buƙata ba. So sai mu danna complete. Ok, fine, shi ma za su buƙaci link ɗin shi, link na tweeting. So the same thing, sai mu kwafo link ɗin, sai mu koma, sai mu sa musu link ɗin. Idan muka sa musu link, sai mu danna complete task kawai, the same as that one. Successfully, shi ma an bamu abin da aka bamu. So da haka mutum zai ta tara shi. Kaga system nan, za ka yi downloading na application ɗinsu, sai ka yi login, sai ka taɓa nan download app meta time, continue with Play Store. So kaga app ɗinsu nan bai da wani ma nauyi. So idan ka sauke, sai ka yi login da email ɗinka da ka buɗe da shi. Shi ma in ka zo sai ka danna complete ɗin. Da haka dai duk za ka karanta me suke buƙata sai ka yi shi. Sauran account ɗin ma haka ne. So fine, let's go to the next step. Next step shine za ka yi connecting na wallet ɗinka. So idan ka haka, ina ga, so ni already na yi connecting na, amma nan za ka taɓa. Idan ka taɓa nan, sai ka yi clicking kan MetaMask, za ka ga zai pop up, musamman ma in Kiwi ne, abu na Mises ne, tana da sauƙi. Sai ka yi connecting nashi. Idan ka yi connecting, idan ka yi connecting, sai ka karɓi network ɗinsu da sauransu. Za ka ga network ɗin zai bayyana a wallet ɗinka. Ina ga meta time ko. So that is it. Sai abu na gaba, in kana so ka yi referring ɗin mutane, kaga sai ka zo nan, sai ka copy referral link ɗinka, sai ka yi sharing ma mutane. That is it. Kawai shine task ne, daily task ne. Kullum ne za ka zo ka yi abubuwan da za ka yi. Kaga ga link ɗina nan, zan sa mana shi a description in kana so ka yi register da su. That is it.